Salamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zulfa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Masha Allah my baby. Kallon fuskar Zuli bebin ta yi tana murmushi ta ce, "Zuli na, baki ce min second daddy na ya dawo ba." Shafa fuskar da ta yi cikin so ta ce, "Ni ma gani na da shi kenan, ban san ya zo ba. Ga Ammi fa," ta faɗa tana nuna mata Ammi. Murmushi ta sake yi ta ce, "Ina wuni Ammi?" "Lafiya lau dear, ya sunanki?" "Sunana Latifa Awad, ana ce min bebin Zuli," ta faɗa. "Latifa Awad kuma?" Ammi ta tambaya tana kallon fuskar Zuli alamar tana neman ƙarin bayani. Sunkuyar da kai ta ce sunan babanta kenan. Gyaɗa kai kawai Ammi ta yi. Spoon ɗin Zuli ta ɗauka ta fara feeding ɗin Murad da bebinta. In ka gansu sai ka rantse da Allah couples ne saboda they look over perfect. Kukan da mom take rikewa ne ya ƙwace mata, ai kuwa ta tashi da gudu ta fice daga garden ɗin. Cikin kuka, da idanuwa suka bi tare da Ammi da jikinta ya yi sanyi. Ga kuma kunyar Lutfiya da ya kama ta. Faki ne ma ya bi ta cikin azama inda Ƙudusiya ta taɓe baki tana bin bayan ta da harara, tare da jan tsaki mara sauti. Kallon Murad Zuli ta ce, "Wace ita kuma?" Girgiza mata kai kawai yayi tare da karɓar spoon ɗin hannunta. Ƙawayen mom kamar su zuba ruwa a ƙasa su sha yadda suke ji, nan kuwa suka sake baje kolin refreshment, ga shi daman kyauta ne. "Anty, ya zai min haka? A ce duk soyayya da muka sha kafin ku dawo Naija, amma yana dawowa ya canza kamar ba shi ba." Mom ta faɗa cikin sanyin murya. Kallon baki da kai Ƙudusiya ta mata kafin ta ce, "Da shi waye kuke wayar?" Sai da ta harare ta tukuna ta ce, "Waye in ba Murad ba?" Wata shekiyar dariya Ƙudusiya ta fashe da shi har da faɗuwa ƙasa take yi tsantsar dariya. Da ƙyar ta samu ta tsayar da dariyarta tare da nuna mom da yatsa ta ce, "Yanzu dan Allah baki ji wani iri a ranki ba da kika shararo min wannan ƙaryar?" Da kallon wallahi ke mahaukaciya ce ta bi Ƙudusiya kafin ta ce, "An ce miki kowa ne maƙaryaci?" Ƙunce dariyarta ta ce, "Wallahi in har mai hankali ya ji me kika faɗa to ba zai taɓa yarda ba saboda abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba." Binciko lambar shi ta yi a wayar da sannan ta miƙa wa Ƙudusiya da ke kallon ta kamar ta samu TV. Karɓa ta yi ta kalli lambar kafin ta sake fashewa da dariya. Ƙulewa ta yi da abin da Ƙudusiya ke mata, ai kuwa miƙewa ta cikin fushi tare da barin wajen tana jan tsaki. Sai da Ƙudusiya ta yi dariya mai isa ta sannan ta miƙe ita ma tana jinjina wa Faki a cikin zuciyarta. "Amina, zan fita unguwa." Murad da ke sanye cikin manyan kaya kamar zai je wajen ɗaurin aure ya faɗa. "To a dawo lafiya." Ammi ta faɗa mai cikin kulawa. Zai yi magana kenan mom ta fito cikin nata shirin kamar mai fita unguwa. Murmushi ta sakar mai ta ce, "La, kamar ka san ina sha'awar fita." Kallon baki da hankali ya mata kafin ya yi magana har maman mom ta fito daga cikin gida tana faɗin, "To sai kun dawo." Kawar da kan shi yana jin haushin mom har cikin zuciyar shi. Ko uffam bai furta ba ya hanyar waje. Ita ma dagwai-dagwai ta bi shi a baya a cikin mota, ba ƙaramin takura mishi ta ba da surutunta. Ita fa ta zata wajen shaƙatawa zai je, sai ta ga an nufi wata tangamemen gida wanda ya ci uwar nasu. Buɗe gate ɗin aka yi suka shiga. Masha Allah ta faɗa cikin zuciyarta. Ma'aikatan gidan ne suka soma garzayowa wajen motar. Turawan da kuma Hausawan suna kwasar gaisuwa saboda dama shi sananne ne a wajensu. "Welcome back boss," shi ne abin da suke ta faɗa. Wayyo Allah, ashe gidan shi ne. Kenan a wannan palace ɗin zan zauna, lallai akwai shagali. Ta faɗa a hankali cikin murmushin farin ciki. Tana ƙarewa gidan kallo. Gani ya gaba ne ya sa ta bin bayan shi da sauri har tana turguɗewa. Suna shiga falon ai sai da ta saki baki da hanci tana bin kowane lungu da saƙo. Wasu 'yan mata ta gani sun fito da tray a hannunsu suka wuce da shi wani ɗaki. Murmushi ta sakar mai ganin ya ce mata ta zauna. Ba tare da ya sake magana ba ta ga ya nufi cikin gidan, can kuma ta ga ya koma dawowa tare da zama a kujerar gefenta, sai ga wasu maza biyu da kayan motsa baki. Ajiyewa suka yi suka gaba aminsu. Wayar da ta fito da shi ta dinga selfie tana tsayawa a kowane kusurwar falon. Kuma nan da nan ta ɗaura a kan status ɗinta tare da rubuta "At my future husband house." Shi dai ko uffam bai ce ba, sai da ta gaji don kanta ta bari tare da komawa ta zauna.
Can ya ji tana magana, alamar waya take yi. Message ne ya shigo cikin wayar shi, ya duba aiko ya saki murmushin da ya kusan shiɗar da Mom da ke kallon shi. Bayan kamar mintuna 5 suka ji ƙarar takalmi, alamar ana tahowa. Juyawa Mom ta yi inda Murad ya miƙe yana faɗin, "Congratulations, Zulina." Farda idanuwa ta yi ta ƙaraso wajen shi tare da rungume shi. A tare suka saki ajiyar zuciya, ita ta fara janyewa sannan ta ce, "Ya ɗina, me yasa baka shigo ba? Na ga kun kusa gamawa ne shi yasa," ya faɗa yana shafa gefen fuskarta. "Kana kyau sosai in ka sa irin wannan kayan." Ta faɗa tana gyara wuyan rigar shi, murmushi ya yi a zuciyar shi yana faɗin, "Ke ma kin yi kyau sosai Zulina," amma a zahiri sai ya ce, "Na gode sosai." Ganin za ta sumbace shi ne ya sa shi matsawa yana faɗin, "Oh, Zulina, hala kin manta ke matar aure ce." Turo baki ta ce, "Oh, ashe kai ne? Au, ashe kai ne ma ka ba da ni. Yawwa, good, so behave like a married woman," ya faɗa yana zaunawa. Mom da baƙin ciki ya gama cika ta bata san yaushe ta ce, "No wonder, ashe mahaukaciya ce shi yasa take abubuwa irin na mahaukata. Saboda ke baki ɗauki aurenki da daraja ba shi yasa kike rungumar wanda ba muharraminki ba. Jaka shashasha doluwa ka." Bata ƙarasa ba ta ji saukar wani gigitaccen mari a kumatunta. Bata gama farfaɗowa ba ta sake jin wani ma. Kallon Maura ta yi da idanuwanta da suka yi jazir da su. "You are very stupid. Kin san wace ce ita da zaki dinga faɗa mata irin wayannan maganganu? Kin zo har gidanta kike zaginta? Wallahi da ni ne ita ba zan bar ki ki sake fita daga nan ba. Sai kin yi hankali." Hannunta dafe da kumatunta tana mishi kallon mamaki. Ga mamakin ya mare ta saboda wannan jakar. Ga kuma wai a gidanta suke. Ai ba ta san sanda hawayen da take riƙewa ya silalo mata ba. Ko side bag ɗinta ba ta ɗauka ba ta waje da gudu cikin kuka. A zuciyarta sai tsinewa Zuli take yi. Wace ita ne wai a wajenka? Ta tambaye shi. Kin san ta ne? Shi ma ya tambaye ta ba tare da ya amsa mata tambayar ba. Nan dai ta ba shi labarin yadda suka haɗu. Na san za ki yi mamakin yadda aka yi muka san su Mom. Ammi ta faɗa ba tare da ta kalli ƙwayar idon Zuli ba. To ita ce nake son Murad ya aura. A razana Zuli ke kallon Ammi, hawaye na ciko mata. Kin ban mamaki Zuli. A bisa wane dalili ne kika kashe aurenki don kin ji auren Murad da Ƙudusiyya ya mutu? Girgiza kai ta fara yi hawaye na sulalo mata, so take ta yi magana amma samsam muryarta baya fitowa. Ammi ce ta ce, don Allah ina roƙonki da ki bar rayuwar shi, wallahi bai daɗe da dawowa duniya ba. Saboda watanni 7 da suka wuce ba mu ɗauka zai yi rai ba. Duk a sanadiyyarki ya rabu da Ƙudusiyya. A matsayina na maman shi ina roƙonki da ki tafi inda ba zai sake ganin ki ba. Har a gama ɗaura auren, don Allah. Ammi ta faɗa cikin sanyin murya tana haɗa hannayenta waje guda, amma har lokacin ba ta yarda sun haɗa ido da Zuli ba. Tsugunnawa ta yi tare da riƙe ƙafafuwan Ammi, cikin kuka take faɗin, "Ammi, don Allah ki yi haƙuri. Wallahi in babu shi a rayuwata mutuwa zan yi. Wallahi na san daga lokacin rayuwata ta daina yin ma'ana. Don Allah Ammi ki bar mu, na san shi ma ba zai so ki raba mu ba." A ɓoye Ammi ta share hawayenta cikin dakewa ta ce, "Alfarma fa kawai na roƙe ki Zuli. Don Allah ni ma ki yi haƙuri," ta faɗa tana miƙewa. Sai da ta sha kukanta kamar ba gobe sannan ta miƙe tare da goge hawayenta sannan ta fice. A waje ta samu Ƙudusiyya, Faki, Lutfiya da kuma Mom duk suna zaune. Ba tare da wani tunani ba ta yi wajensu. Ya idanuwanki suka yi ja? Oh, ashe har Ammi ta miki magana, to sai a yi haramar fita daga cikin rayuwarmu. Kar ki ga kin yi nasarar fitar da Ƙudusiyya daga ɗakin mijinta, to ni an wuce wannan babin. Mom ta faɗa tana murmushi. Kallon Mom ta da kyau sannan ta ce, "Kin kyauta, ‘yan mata. Amma ki sani in ban ba da izini ba, wallahi ba zai aure ki ba. Kar ki ga kin yi nasarar fitar da ni kamar yadda kika ce." Juyawa ta yi wajen Faki ta ce, "Ka ce wa ɗan uwanka kar ya ɓata lokacin shi wajen nema na." Tana gama faɗin haka ta yi waje abinta, kallon su suka mayar wajen Mom da ke taunar cingom. Ƙudusiyya ce ta ce, "Ke, me yasa kika fiye son kai? Da na ce miki auren Zuli ya mutu, ai ban ce ita ta kashe da kanta ba. Saboda ko ni ban san ya aka yi auren ta ya mutu ba. Amma shi ne kika je kika kwashi ƙarya da gaskiya kika faɗa wa Ammi?
Cije leɓɓanta ta cikin ɗacin rai ta ce, na tabbata na fi ki son Murad. Ina mugun son shi amma na haƙura da shi saboda ba na son ya shiga haƙƙina. Allah ya kama shi da laifi. Don gobe ƙiyama kuma a rashin sani na aure shi. Lokacin soyayyar shi ta rufe min ido, a lokacin babu abin da nake buƙata sama da shi. Saboda na zata in na aure shi zan dawwama farin ciki har ƙarshen rayuwata, ashe abin ba haka ba ne. Lokacin da ya ce zai dawo da ni I was surprised, amma sanda na fahimci cewa Zuli ce ta ce mai ya dawo da ni, sai na ji na karaya saboda a lokacin babu wanda bai ce mai ya dawo da ni ba har da babana kuwa. Amma haka Murad ya ƙi. Shi ne kawai na ce mai na yafe, Allah ya haɗa kowa da rabon shi. Amma ba don ba na son shi ba. Murmushin takaici ta saki ta ce, yanzu in kika aure shi kin yi aikin banza ne. Saboda na san daga ranar da aka ɗaura aurenku da shi to kin yi maraba da farin ciki. Ko kuma in ce mun yi maraba da farin ciki. In ma za ki canza tunani ne to tun wuri ki canza, kuma na miki alƙawarin ba ki tsalelen miji. Dariya mom ta ce, duk wannan surutun ba ni suka dama ba. Ku dai ku jira a sha fatiha. Sai a lokacin za ki ga tsakanina da ke akwai bambanci. Ai Murad saboda ni aka yi shi. Faki zai yi magana kenan suka ga Murad na nufo su, ai tsit suka yi. Cikin farin ciki ya rungume Kudusi ya ce, na ga saƙonki a kan gado, faɗa min abin da kike so a matsayin goron albishir. Ganin ba ta ko motsi ne ya sa shi ta daga cikin shi ya ce, me ya faru sweet? Juyawa wajen sauran da suka yi tsaye ƙiƙam. Kamar an dasa yana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya, a hankali ya ce, tell me mana. Ganin sun ƙi magana ne ya sa shi juyawa cikin gida da sauri. Ɗakin da aka sauke Ammi ya shiga ya ganta zaune ta zuba tagumi, cikin sanyin jiki ya ƙarasa wajenta. Tare da dafa ta ya ce, Amina, me yake faruwa? Ina Zuli na ban ganta ba. Hawaye Ammi ta share ta ce, lokacin ina ƙarama yayana yana da buri da yawa a kaina. Ya so a ce na kasance mai bin kowane umarnin shi, amma hakan bai yi ba saboda taurin kan da nake da shi. Gashi kuma shi ne komai nawa, yanzu kuma da ya ce yana son haɗa zuri'a da ni sai na ƙi. Don Allah ka auri momina. Cikin sauri ya kalli Ammi, idanuwan shi na tara hawaye. Girgiza kai ya soma yi cikin rawar murya ya ce, Amina, Zulina nake so, ita kawai nake muradin aure. My heart only beat for her. Kar ki min haka Ammi. Hawayen da ya zubo mishi ta share ta ce, ka yi haƙuri saboda na kore ta. Ji ya kamar an buga mai guduma a tsakiyar kai, cikin sauri ya miƙe tare da nufar hanyar waje. Yana cewa, haba Ammi, kar ki sa yau ɗin nan na antaya lahira mana. Zulina shi ne kawai abin da yake faɗa da ƙarfi tare da nufar hanyar tsakar gida. Yanda ya bar su haka ya dawo ya same su, kun ganta? Na san bata tafi ba, na san ɓuya ta yi. Ya faɗa cikin rawar murya hawaye yana silalo mishi. Yana kuma waiwaigawa ko zai hango ta. Rungumar shi Faki ya shi ma yana hawaye saboda ya san shi ma babu jimawa za a ce shi ma ya kamu da ciwon zuciya. Ko kuma a ce ya kusa zaucewa kamar yayan shi. Bubbuga bayan shi Faki ya yi, cool down bros, mu je na raka ka ganin ta. Na san komai zai daidaita insha Allahu, Faki ya faɗa yana share hawayen fuskar shi. Kana son mom ko? Shi ne tambayar da ya bugi kunnen mutanen wajen. Juyawa dukkanin suka yi suna kallon baban su mom da ya yi magana. Ƙarasowa mutumin ya yana kallon su ɗaya bayan ɗaya ce, Faki, kana son momina? Kallon fuskar shi yake yi kamar mai son gano wani abu. Zai yi magana kenan Ammi ta iso wajen cikin sanyin jiki tare da faɗin, gaskiya ban tunanin hakan. Ƙurawa Ammi idanuwa Ƙudisiya. Ƙurawa Ammi idanuwa Ƙudisiya ta yi, Murad da Faki suka yi ko ƙiftawa babu. Ganin za su yi magana ya sa Ammi cewa, yaya, ba na son aure ya wuce wannan satin, in ya so ana ɗaurawa sai mu wuce. Tarin da Murad ke riƙewa ne ya sarƙe shi, ai kuwa ya babu ƙaƙƙautawa dukkanin suka yi kanshi. Ana mai sannu. Ɗago kanshi ya kalli Ammi ya ce, haka za ki min Amina? Don Allah ki haƙuri Faki ya aure. Bai ƙarasa ba ya ji mom na faɗin, tab wallahi ni kam kai nake so kuma kai zan aura, in fact ni bana ko son Faki, asali ma tsannar shi ce a zuciyata. A kiɗime dukkanin su suke kallon ta bare masu Ammi. Murad ne ya tattaki zuwa gabanta tare da nuna ta da yatsa. Hannun shi ɗaya kuma riƙe da saitin zuciyar shi saboda ya fara mai zafi. Cikin ɓacin rai ya ce, da ba don darajar iyayenki da nake gani ba, wallahi da yau sai na miki abin da ba za ki taɓa mantawa da ni ba. Kuma ki sani, wallahi ba zan aure ki ba har sai Zulina ta amince da hakan.
Ƙarya kake yi Murad. A kan me sai Zuli ta amince saboda ita ce uwarka? Eh, Ammi ta faɗa cikin takaici. Amina, wallahi kika ɗaura min aure ba tare da amincewar Zuli ba. Ya faɗa cikin kuka. Me zai faru? Ban san ka da hakan ba wallahi. Ni fa uwarka ce wacce ta ɗau cikinka har tsawon watanni 9. Na shayar da kai na baka tarbiyyar da ya kamata amma akan wata kake son watsa min ƙasa a ido. Gaskiya ban zaci hakan daga gare ka ba. Torch ko rayuwarka na ce ka bani za ka bani. I'm highly disappointed in you, ta faɗa kamar za ta yi kuka jikin shi ne ya je sanyi sosai. Shi kenan Ami. Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi daman ba yau kika fara min auren da ban so ba. In kuma na ɓata miki rai dan Allah ki haƙuri. Ya faɗa cikin rawar murya tare da barin wajen. Su kuma suka bi shi da kallo ko bakin ƙofar shiga gida bai kai ba. Ya zube a ƙasa. Murad suka faɗa da ƙarfi tare da nufar shi da gudu cikin tashin hankali. Kuka Ami ta fashe da shi dalilin jinin da ta ga yana fitowa daga bakin shi. Ba ɓata lokaci aka kinkime shi zuwa asibiti. Zulu kam tana komawa gida ta kai bebin Zulu wajen su Kuwa saboda ba zai yiwu a ce ta tafi da ita Azare ba because tana zuwa makaranta. Da ƙyar da suɗin goshi bebin Zuli ta yarda, a hakan ma ta bar ta tana kuka. Hawayen gefen fuskarta ta share ta jinjina tana jinginawa a jikin mota sai tunanin rayuwa take yi. Rintsa idanuwanta sai tana cizon leɓɓanta da ɗan ƙarfi, can kuma ta fashe da kuka. Me yasa baka dawo da ita ba? Na san kawai ka daina sona ne shi yasa baka yi abin da na saka ba. Ni ma na daina son ka, Allah ya baku zaman lafiya, ni ma Allah zai kawo nawa mijin. Ta faɗa cikin shagwaɓa kamar Murad ɗin na gefenta. Tana kuma dukan kujerar da take zaune a kai. Shi dai direban da ke tuƙa ta ko magana bai yi ba, hasali ma tsit yayi kamar Allah bai yi halittar shi ba a wajen. Don kar ya yi laifi a hakan ma ya san Zuli na da sanyi sosai a kan wasu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin. Salamu.